Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Da sauri na sake mata hannu ganin wata mummunar siffa ta bayyana a gare ni, da alamu dodon da malaminmu yake yi wa tsafi ne. Murya na ɗan rawa na soma yin magana, "Ubaida, za ki iya faɗa min abin da ya faru bayan barinki wannan duniyar?" Shaf na manta ba mu biyu ba ne a ɗakin, sai da na ji sun soma yin salati. Da wani irin sauri kuma na ɗaga tafin hannuna, tamkar an haska fitila haka hasken ya mamaye su, ya yi mana iyaka da su. "Ina jin ki, yi sauri ki faɗa min. Me kike haka, Basirat? Ki bani amsa don Allah malama, kin tsaya yi min banzar tambaya," na faɗa cikin ƙaraji. Ubaida ta kalli hannuna wanda har yanzu ban sake shi ƙasa ba kafin ta soma cewa, tamkar wasu fatake haka na tsinci kaina cikin wasu 'yan matan, muna tafiyar ƙasa har muka isa wani baƙin kogo inda wasu halittu ke jiran mu. Ɗaya bayan ɗaya aka soma kiran sunayen mutane, duk wacce aka kira sai ta je ta shiga wani jirgi. Ana dab da kawowa gare ni kawai sai na ganni tsudum a wurin ƙin ciro ni sama. A gaban idona malam ke ihu yana son kamo ni, amma tuni kika kuɓutar da ni. Daga nan ne na farka na ganni a gadon asibiti. Na miƙe tsaye tare da janye hannuna. Mutanen da ke ɗakin sai na ga sun yi kamar ba su san abin da ya faru ba, duk sun manta. Ɗakin da malam yake na nufa har yanzu akwai 'yan sanda masu gadin ƙofar, suna gani na suka bani hanya na wuce. Yana kwance cikin azaba, a wahalce yake kallo na kafin ya jefo min tambayar, "Me kika zo yi? Ina abin da kuka cire a jikin Ubaida?" "Yana wurin oga," ya bani amsa, "ka je ka karɓo." Ban iya yin amfani da power ɗina, duk sun tsayar da komai, sannan sun gargaɗe ni kan cewa muddin na sanar da duniya gaskiyar lamari za su kashe mahaifina, matata da kuma 'ya'yana. Tun yaushe kake wannan mugun aikin? Bai bani amsa ba sai na sake jefa masa tambayar, menene mafarin shigarka cikin jerin mugaye? Bai bani amsa ba sai wuri guda da ya kafe da ido. Ina juyawa don ganin menene, kawai na ji an kife ni da mari tamkar walƙiya, kuma haka na tsinci kaina a wani jeji a maimakon asibiti. Na lumshe ido kawai ina tunanin hanyar da zan bi na tsira. "Ki bar wahalar da kanki, don wannan dajin shi ake kira da jejin mutuwa. Wato kin riƙe mana ɗaya daga cikin members ɗinmu da kika yi bai ishe ki ba ko? Ƙoƙarin tursasa shi ma kike yi ya sanar da ke inda daular mu take." Wata murya ta daki kunne na wacce ta sa na yi saurin buɗe idona. Wani gabjejen mutum na gani mai jiki irin na durgun, amma kansa na mutum, duk daƙiƙa ɗaya kuma fatar jikinsa na canzawa kamar wata wahainiya. Shiru na yi ina nazari. Idan ban manta ba, Bafulatana ta karanta min littafin maitar ido, inda a cikinsa ta sanar da ni masu power dragon sun fi kowa ƙarfin iko a kaf duniyar ruhaniya. Ban kai ga ida tunani ba na ji muryarta ta karaɗe jejin. Ita ɗin ƙaramar yarinya ce, har yanzu bata ida sanin dokokin duniyar ruhaniya ba. Ina kira ga mai girma Shakal da ya ji tausayin Kunsirat ya mayar da ita duniyar bil'adama. Muryar Bafulatana ce, amma sam bani ganinta. Shi kuwa wanda na ji ta kira da Shakal sai ya turnuƙe fuska yana mai cewa, "Zan yi domin ke." Daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba sai tashi na yi na ganni a kwance a gidanmu, wai har magariba ta yi. Na dafe gefen kaina da yake min ciwo kafin na shiga toilet na yi wanka na kimtsa kaina. Falo na fito sai na tarar da duk suna cin abinci. Kusa da Bashir na zauna na soma cin abincin. Muryarsa na ji can ƙasa ƙasa yana cewa, "Ki dinga kawar da ido ga duk abin da bai shafe ki ba. Aikin ki shine kawai kuɓutar da rayuwar yarinyar, ba wai karɓo abin da tuni can farko ba mallakin ta ba ne, namu ne." Cak na tsaya da cin abinci ina kallon sa tare da auna furucinsa. Ya ɗago muna kallon juna, ya sakar min wani murmushi tare da tashi ya bar ni nan sake da baki. Anty Murjanatu ta miƙe ita ma, sai wurin yayi saura daga ni sai mama. A hankali cikin tashin murya ta soma yi min magana, "Basirat, me ya kai ki fadamar mutane? In mangwaro kike so ai sai ki faɗa a saya miki, in Ba dan Allah ya sa Bashir yana a wurin ba, ai dukan da za su yi miki sai ya fi wannan. Fadama? Na tambaya cike da mamaki. Ta haɗe rai ta ce, kar na sake ji dai, ki kiyaye. Ita ma ta miƙe ta bar ni nan zaune. Tafin hannuna na soma shafawa don ina da buƙatar ganin Bafulatana, ita kaɗai ce za ta yi min bayanin abin da ke faruwa a nan. Fesin da ni na ganta tsudum a zaune kan kujera, raina a ɗan ɓace yake, hakan ya sa na ƙi magana. Ina ce dai na rufe babin ƙawarki Ubaida, sam ban nuna miki a mafarki ba cewa ki je karɓar semin ɗinta ba, ko kin yi mafarkin haka? Ta faɗa kamar wata uwata. Na girgiza mata kai, ta ci gaba da cewa, to amma me yasa kika je? Mama, ita ɗin ƙawata ce, na bata amsa. Ba wannan na tambaye ki ba, dalilin zuwan naki har ki yi bincike akan abin da bai shafe ki ba nake son ji. A duniyar mu komai yana da tsari, sannan muna girmama alƙawari. Kin san me zai faru da ke a jejin can inda ban je ba? Kin san wane Sarki Shakal? Duk ma ba wannan ba, me yasa baki mai da hankalinki akan gidan Sarkin Zindar ba? Na ga wannan san ma bai cikin jadawalin abin da kike hari, alhalin tun ranar farko na saka miki komai kika gani. Ido na suka ciko da hawaye don na fahimci cewa taimakon Ubaida sam ba zai yiwu ba. Ta miƙe tsaye tare da cewa, ki shirya gobe ki ziyarci gidan sarki, sannan a cikin turarukan da Madam Rakiya ta baki akwai wani nanan mai jan murfi, shi zaki yi amfani da shi. Ki ajiye hankalinki ya koma a tsanake. Ban san shirman nan naki, tunda kika fara soyayya duk kin bi kin tarwatsa tunaninki. Na ɗago kai na dube ta, sai na ga fuskar ta yau babu walwala. Ya aka yi Bashir yake min magana haka? Na tambaye ta da ƙyar. Ta kawar da kai kafin ta ce, saboda shi ya tsinto ki a fadamar wasu mutane, amma ai ni ban je can ba, kuma na kasa tuna abin da ya faru da ni. Shakal ne ya cilla ki can, ta bani amsa tare da ɓacewa. Hakan yayi daidai da shigowar 'yan rakiyar amaryar Dadi, sai guda suke suna cewa, Ramu, kin yi sa'ar miji irin wannan gida. Ina kallon su suka nufi sashin Gwaggo Hajara, suka buɗe suka shiga, sai guda suke wacce ƙila ita ta sa mama da Anti Murjanatu suka fito suka shigo ɗakin. Tamkar wata shuka haka nake a zaune a wurin har waɗanda suka yi wa amarya rakiya suka fice. Babu jimawa Dadi ya shigo, mama da Anti Murjanatu suka sako sabuwar matarsa tsakiya suka fito falo. In idona bai yi min gizo ba, harara na ga tana yi yayin da take kallo na tsakiyar ido, har na samu damar hango tsagwaron ƙiyayya ta a cikin idonta, kamar wacce ke son ɗaukar fansa. Jawabin Dadi ne ya janyo hankalina daga gare ta, inda yake gabatar mana da ita da kuma shelar auren Anti Murjanatu da wani abokinsa. A ƙarshe ya ɗora da, ke kuma Safinatu, sai ki yi wa likitan magana ya zo a tsaye da zancen, tunda dukkaninku ba wasu yara ba ne. Shi aure dama fahimtar juna ce kawai. Na dubi mama wacce ta kasa ɓoye farin cikinta, ta soma murmushi tare da amsawa da, to Dadi, insha Allahu zan sanar da shi. Nan dai duk aka watse. Ina shiga ɗaki na ji mama na waya tana sanar da bazawarinta saƙon Dadi. Can kan bed na haye ina tunani, da na ji kaina zai soma ciwo kawai sai na mayar da tunanin kan moment ɗinmu Yaya Khalid. Washe gari tun da safe na tashi har na riga mama, wata irin yunwa nake ji, hakan yasa na nufi kicin. A firgice ta saki butar ruwan zafin tana kallo na, ni kuma katuwar tasa da ta shimfiɗa ɗan kamfai ta zuba Lipton da citta da sauran kayan haɗin tea na duba. Muƙut ta haɗiye wasu yawu kafin ta fice. Me kika zo nema? Me pant yake yi cikin tasar shayi? Ko shi ma yana ƙara ɗanɗano? Na tambaye ta ina tsire ta da ido. A daburce ta ce, dama wanke shi zan yi saboda cutar infection da ta yi yawa. Na gyara tsayuwa na ce, yaushe wannan sabon salon ya fito, wanke ɗan kamfai da Lipton da citta? Kin ga banda lokacin ki, ki yi abin da za ki yi, ko ki fita ki bani wuri. In ce dai nan gidana ne ko aure nake, ke kuma agula ce, ba ke mai gidan ya haifa ba. Ramu ta faɗa tana son naɗe tabarmar kunya da hauka. Na saki ɗan murmushi na ce, haba gwaggo, daga wannan sai ranki ya ɓaci? Ki rufa min asiri, in Dadi ya ji ai sai ki sa ya yi min faɗa ya ce ina faɗa da ke saboda kishi. A nan take na mayar da abin barkwanci kafin na koma ɗaki da tunanin wata irin mata ce kuma Dadi ya auro. Daga baya na ji muryar Bashir yana bani amsa kai ka ce malamin duba. Ƙanwar Mamu Ladidi ce wacce kika kashe mana. Na juyo da bala'in sauri ina kallon sa. Sai na ga siffarsa ta canza daga irin wacce na sani. Shiru na yi ina kallon sa, da sauri ya lumshe idonsa kafin ya buɗe su sai na ga ya dawo normal. Murya ɗan da ke ce, menene? Babu komai. Na ba sa amsa tare da ɗaukar.
Jakar makaranta na fice. Har na isa ina tunanin lamarin Bashir. Yau bayan mun gama dukkan darasi, 'yan ajinmu suka tsara tafiya ganin madam. Ban san wa ya sanar da su tana gidan sarki ba, amma duk can muka yi tsinke. Tarba mai kyau muka samu, duk muka yi mata ya jiki kafin duk kowa ya fice. Ni kuma na zauna saboda iya kallon da madam ke yi min na fahimci so take na zauna. Sai da ta tabbatar duk kowa ya watse kuma babu wanda zai je mu sannan ta soma magana. Tsawon shekaru 4 kenan da mama ke zawarci, duk da kuwa igiya guda tal ce mai martaba ya tsinke, amma ya gagara mayar da ita. Zaman 'ya'yanta ne take, wanda mu ne muka taru muka yanke hukuncin babu inda mahaifiyarmu za ta je. Kaf 'ya'yan sarki mata ne babu namiji, wannan ya ɗaga hankalinsa ya sa shi kauce hanya. Kullum masarauta cikin karɓar malamai da bokaye take. Abin mamaki kuma kusan amsa ɗaya suke bayarwa, magauta sun raunata ƙwayoyin haihuwa ɗinta mai ƙarfin wanda zai iya sa ya samu namiji. Sai dai akwai ƙwaya ɗaya tal da ke iya wanzar da samun namiji. Wannan dalilin ne ya sa sarki ƙaro aure, tunda ita mama haihuwarta ta tsaya cak. Ni dai tun da aka samu al'amarin nan hankalina bai kwanta ba sam, sai na fara bibiyar amarya tare da sa mata ido har na samu abin zargi. Kenan sarki yana yawan shiga sashin amarya ban sani ba, ko ya fahimci ina saka mata ido? Kawai sai yayi waya mijina ya zo ya tafi da ni. Dan dama jinya ce ta maido ni gida. Madam na zuwa nan sai ta yi shiru, na ce amma ai cikin jikin nata da kike zargi na sarki ne, sai dai bayan haka akwai wani ɓoyayyen sirri a tattare da matar. Kai tsaye za a iya kiranta da matsafiya tun da shi da ta yi amfani wurin dakatar da haihuwar Mama Salmu. Shi kuma ƙanin mahaifinki babu wasu alaƙa da ke tsakaninsu in kika fidda ta kasuwancin ruhikan mutane. Sai kuma na yi shiru jin duk idea ta tsaya kamar wani network. A take kuma na fahimci kuskure na, wato ban shafa turare da Bafulatana ta umarce ni da na shafa ba. Tamkar Madam Rakiya ta fahimci haka sai ce min ta yi, ya kamata ki tashi ki tafi, zuwa gobe insha Allahu zan aika a ɗauko ki. Ban musa ba na kuwa miƙe. Bayan na fito na samu adaidaita ta kai ni gida. Da zan yi wanka sai na ga jinin ya ɗauke irin yadda mama ta koya min wankan na soma mai haɗe da alwala, amma kuma sai na ji na manta. Haka na mayar da kayana na fito na samu Anti Murjanatu a kunyata na zauna kusa da ita, sai kuma na kasa tambayar ta. Ta dube ni ta ce, ya dai Basira, ko yunwa kike ji? Na girgiza kai na fara magana a hankali. Dama ranar nan mama ta koya min yadda ake wanka shine kuma na manta. Ta yi murmushi kafin ta ce, to ya danganta da wane iri ne. Da farko za ki ɗauki niyyar yin wankan a zuciya, misali ke yanzu sai ki sa a ran za ki wankan haila ne. Bayan nan sai ki karkata bokiti ki wanke hannuwanki sau uku. Da zarar kin yi haka to najasar tafukan hannu ta gushe. Kina iya tsoma hannu a ruwan sai ki yi tsarki ki wanke gashin kanki da hannunki da fuskarki. Daga nan sai ki game gangar jiki, bayan nan sai ki kuskure baki sau ɗaya, ki shaƙa ga hanci sau ɗaya, shikenan. Sai da na bari ta ida jawabin kafin na ce, amma ba haka ita ma ta faɗa min. Ta ce to ai wankan dama ba dole sai wancan ba. Na faɗa miki wannan ne dan ya fi sauƙi. Na ɗan gyara zama na ce, amma ɗazu na ji kamar kin ce in mutum zai yi wanka ya danganta da wani iri ne wurin ɗaukar niyya. To dama bayan na haila akwai wani? Shiru ta yi tana kallo na kamar ba za ta bani amsa ba kafin ta ce wannan sai in kin yi aure. Kuma duk da ban gamsu da amsar ba haka na miƙe ba tare da na takura mata kan cewa sai ta yi min bayani ba. Bayan na tsarkake jikina na zaɓo riga da wando na saka, na fesa turare tare da zuwa gaban madubi. Na yi tsaye can saman ƙarfen labule na hango wani maciji, sai naɗe ƙarfen yake da bindinsa yayin da idonsa suke a kaina. Da farko na zata ko irin mafarki da na saba yi ne da maciji, sai da na gansa tsudum ya yi tsalle ya duro a gabana, ko kaɗan ban ji tsoronsa ba. Sai na ji tamkar ma mun san juna da shi, kamar wacce ke son kama fara haka na ware tafin hannuna a hankali, shi kuma ya rage girma ya zo ya shige. Ido na tsira masa ina sauraron jawabin da yake min mai ɗebe min kewa, sannan kuma abokin aikina wurin kawar da.
Da magauta. Can falo na jiyo sautin ihun Murjanatu tare da wata murya na cewa, tunda uwarki ta yi silar mutuwar 'yar uwata, wallahi ke ma sai kin mutu. Da sauri na nufi falon. Ramu ce tsaye kai ga Anti Murjanatu tana zuƙe kurwarta tana ɗora ta cikin wata butar shayi. Tuni na makara, don kuwa babu abin da zan iya yi wa Murjanatu a halin yanzu, amma ba zan ƙyale Ramu ba. Wannan ya saka na jefa mata macijin hannuna, shi kuma kamar jira yake ya ciro idonta biyu ta yi ƙara tare da sakin butar shayin. Sai dai bata kai ƙasa ba sarƙar wuyana ta ƙara tsayi kafin nan ya haɗiye butar. Na nufi Murjanatu ina kiran sunanta, amma tuni rai yayi halinsa. Daga bayana na ji muryar Bashir na cewa ta fa mutu. Furucinsa yayi daidai da shigowar Dadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Dadi ya ce kafin ya zo yana duba Anti Murjanatu. Muryar Bashir ce ta sake ɗaukar amo. Amaryarka ce ta kashe ta, ka ganta nan kwance ta suma. Nan hankalin Dadi ya ƙara tashi, cike da takaici ya ce, yaushe na auri wannan ɗin? Sai dai ba su amsa ba. Babu jimawa yaransa suka shigo, wasu suka cicciɓi Murjanatu, wasu kuma Gwaggo Ramu. Ku wuce da ita can gidan sarki tunda mun yi magana da shi yana maganin tsageru irin ta. Dadi na gama faɗar haka ni ma na take musu baya zuwa can gidan sarki. A bakin ƙofa na ji an kira sunana, na waiga sai muka haɗa ido da matashiyar budurwar nan wacce farkon zuwa na Mama Salmu ta umarce ta da ta kawo min abin motsa baki. Murmushi ta sakar min kafin da ce, tun ɗazu nake ta jiran dawowarki a nan. Na dube ta da ɗan mamaki na ce, kamar ya? Ta ce, i na san za ki dawo ai. Jin haka ya sa na gyara tsayuwa na ce, ya aka yi kika sani? Ta ce, saboda na ga hakan ne a tattare da ke ɗazu da kika zo nan. Wace ce ke? Na jefa mata tambayar ina saka ido na cikin nata, sai dai sam na kasa ganin allon sirrinta. To ni kaina dai ban sani ba, kawai abin da zan iya cewa shine in na kalli mutum ina gane wasu abubuwa dangane da shi. Na jinjina kai ina mai ci gaba da kallonta, ita kuma kamar wacce aka tsikara ta soma bani labari. Ina da labarai da yawa a duniya. Wata rana ina wanke farantin da na ci abinci kusan famfo, sai na ji wata murya da ta yi magana a kunne na tamkar ta wani matashi da na taɓa gani a hanya. Muryar umarni ta soma bani kan na je gidan maƙwabciyarmu da ta haihu na faɗa mata kar ta ci naman da wata za ta kawo wurinsu, domin idan ta ci wannan za ta rasa gidan aurenta, mijin zai kore ta. Amma sai na ƙi tafiya saboda tsoro, kuma ban ɗauka maganar gaske ce ba. Sai washe gari da na ji an ce wai mijin ya kore ta. Na ce, to don me baki je ba? In na je na faɗa mata tamkar na takawa kaina wuƙa ne, don ba lallai ta yarda ba. Kuma in ta tambaye ni wa ya faɗa min, me zan ce mata? Amma bayan nan bai sake zuwar min ba, ina nufin muryar. Bayan nan ina ganin abubuwa da yawa masu hana ni samun rayuwa ta normal mutane. A duk inda nake ina ji ko tsammanin cewa wani marar ganuwa wanda ido basu iya gani yana kula da ni, kamar dai akwai tashoshi biyu da ke magana da ni a cikin kwanyata. Haka kawai sai in ji ina karanta tunanin mutane. Hakan sai ya bani sha'awar fara rubuta littafi game da mafarki da duk abin da nake gani. Zan iya ganin littafin? Na tambaye ta, sai ta girgiza. Na ja tsaki na ce, to uwar me zan yi miki da kika wani tsaya jira na? Murya na ɗan rawa na ce, ki yi haƙuri, na ga kina kama da matashin saurayin nan ne da muka haɗu a hanya, kuma wallahi muryarsa ce ke yi min magana a kullum cikin kunne. Kallonta kawai na tsaya yi jin wani zancen kafin na ce, siffanta min shi, ya yake? Ai kuwa ta soma zayyano min siffofin Bashir. Na taɓe baki na ce ban san shi ba, sai na yi gaba abina. Ko da na isa fadar sarki, tuni Gwaggo Ramu an farfaɗo daga suma, sai dai babu idanu, sai kuka take tana yi wa sarki bayani. Na tuba dan Allah, kuma ka duba duk jikina babu wata ƙwayar maita. Dama fansa ne na zo ɗauka da suka kashe min ‘yar uwa. Ban taɓa sanin cewa mutuwa ta ce na zo wurinta ba. Daga bayanta na ce, ya aka yi kika auri Dadi? Shi nake son sani, wannan dalilin ya sa ma na zo nan ɗin. Basirat, zo ki zauna nan, sarki ya furta yana mai nuna min kujera. Tsabar iya yi dogarai biyu ɗin nan da na koya wa hankali wancan lokacin har da yi min kirari. Sai yanzu na gaishe shi tare da zaunawa. Sarki ya ce, yau princess za ta yi shari'a, don haka ki yanke mata hukunci. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa ki ba